Mutu akan la ilaha illallah illa dakhala aljanna, tabbas sai ya shiga aljanna. Qultu, Abu Zar ya ce, wa in zana wa in sarak, ko da yayi zina yayi sata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in zana wa in sarak, ko da yayi zina ko da yayi sata. Abu Zar ya ce ya Rasulullah, wa in zana wa in sarak, ko da yayi zina yayi sata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko yayi zina ko yayi sata. Abu Zar bai gaji ba ya faɗa na uku ya ce wa in zana wa in sarak. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in zana wa in saraka ala raghbi anfi Abi Dhar. Ya ce ko Abu Zar ya so ko ya ki sai ya shiga aljanna. Kaga wannan ba magana wasa bace. Duk wanda ya mutu da tauhidi baya shirka da Allah sai ya shiga aljanna. Wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Duk wanda ya mutu yana shirka da Allah kuwa sai ya shiga wuta. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Dharr, Allah ya kare yarda gare shi, ya ce na zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na same shi a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya farka na same shi yana bacci, sai ya ce mun ga wani sako daga mala'ika Jibrilu ya gaya mun, ya ce ma min abdin qala la ilaha illallah, duk wani bawa da ya faɗi la ilaha illallah kuma ya yi aiki da abin da ya dace da la ilaha illallah ya mutu a kanta, summa mata ala zalika. A cikin Sahihu Muslim a cikin Kitabul Iman yake ce ya kawo babi sai ce babu dalil ala anna man mata ala tauhidi dakhala aljannata qat'an. Yace babin da zai kawo maka dalili cewa duk wanda ya mutu akan tauhidi, tauhidi me nake nan? Tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada, dakhala aljannata sai ya shiga aljanna qat'an, tabbas. In kai kokonto ma to akwai kokonto a imaninka sai ya hana ka shiga aljanna. Sai kawo hadisi Imam Muslim ce haddathana Abu Bakr ibn Abu Shayba wa Zuhair ibn Harb kilahuma an Isma'il ibn Ibrahim qala Abu Bakr haddathana ibn Ulayya an Khalid qala haddathani al-Walid ibn Muslim an Humran an Uthman qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Duk wanda ya mutu yana sanin cewa ba wanda ya cancanta abota masa sai Allah, sai ya shiga wuta, sai ya shiga aljanna. Al-Imam an-Nawawi yana sharhi akan wannan babi, bari ku ji abin da yake a cikin sharhin sa na Sahih Muslim ya ce wa'lam anna madhhab ahli sunnati wa ma alayhi ahli al-haqq min as-salaf wal khalaf. Yace abin da ahli sunna kacokan ɗinsu suke kai, kuma dukkan waɗanda suke kan addini na gaskiya daga magabata wal khalaf da waɗanda suka zo a bayansu, anna man mata muwahhidan dakhala al-jannata qat'an. Yace duk wanda ya mutu yana da tauhidi tabbas zai shiga aljanna ala kulli hal, ko ta wani irin yanayi ne. Wannan shine aqidar Ahlus sunna. Duk wanda ya mutu yana da tauhidi, tauhidinsa kuma na gaskiya, kuma ya mutu akai zai shiga aljanna tabbas ta kowane irin hali. Yace fa in kana saliman min al-ma'asi, idan ya zama bai aikata laifuffuka na sabo ba, kasaghiri wal majnun, kamar yaro ƙarami, kamar mahaukaci, wallazi tasala jununuhu bil bulugh, wanda ya tahuka har ya balaga haka, wa ta'ibi taubatan sahihatan min ash-shirk, da wanda da yayi shirkan amma sai ya tuba tuba na gaskiya ingantacciya, aw ghairihi min al-ma'asi, ko kuma wanda ya tuba daga sauran laifuffuka na daga sabo, idan lam yuhdith ma'siyatan ba'da taubatihi, matuƙar bai sake wani laifin ya koma ruwa ba bayan ya tuba, wal muwaffaq alladhi lam yubtala bi ma'siyatin aslan, ko kuma wanda shi dama bai ma yi sabon ba, fa kullu hadha sinf yadkhuluna aljanna, dukkan waɗanda kaji an faɗa ɗin nan za su shiga aljanna, wala yadkhuluna nara aslan, ko da kiftawar ido ba za su shiga wuta ba, su aljanna ne direct. Lakinnahum yaridunaha ala al-khilaf al-ma'ruf fil wurud, sai dai za su gangara ta saman wutan, duk da sabanin da ake da shi akan me ma'anar wa in minkum illa wariduha. Sai ma da ya ce was sahih, abin da yafi inganci akan ma'anar wannan aya, annal murada bihi al-mururu ala sirat, ma'anarsa shine bi ta kan sirati a wuce, wa huwa mansubun ala zahri jahannam, saboda shi sirati ai akan jahannama aka dora shi, to kowa sai ya bi ta kan jahannama, ya bi ta kan gada kafin ya je aljanna, shine ma'anar wa in minkum illa wariduha.
Malai ci gaba da cewa wa amma man kanat lahu ma'asiyatun kabira, duk wanda kuma yake da laifuffuka na kaba'irai, wa mata min ghairi tauba, kuma sai ya mutu bai tuba an yafe masa ba. In ya mutu ya tuba an yafe masa, ya koma cikin ɓangaren farko da muka faɗa, amma shi bai tuba an yafe masa ba, fa huwa fi mashi'atillahi ta'ala, wannan yana cikin mashi'ar Allah. Fa in sha'a afa anhu, idan Allah ya ga dama irin wannan yana iya yafe masa kai tsaye, wa adkhalahu aljannata awwalan, sai ya shigar da shi aljanna a shigan farko ta hanyar direct entry, wa ja'alahu kal qismil awwal, sai ya sa shi a cikin kashi na farko da muka karanta a baya. Wa in sha'a azabahu, in kuma Allah ya ga dama sai ya masa azaba ta babbakar kaza.